Turƙashi ya zuwa yanzu dai al'ummar jamhuriyar Nijar sun fara zanga-zanga da kuma wato zanga-zangar lumana ko kuma zaman dirshan na ƙoƙarin su ma sojojin Amerika su fice mata daga ƙasa. Duk da yake dai wannan ba abu ne mai tsauri ba kamar wanda aka yi na Faransa da Faransa ta nemi ƙin ficewa daga ƙasar ta Nijar. Ya zuwa yanzu dai tun a jiya al'umma ke ci gaba da jerin gwano domin nuna rashin amincewarsu da ci gaba da kasancewar sojojin na Amerika sama da guda 1,000 a Nijar. Bayan shigowar ƙasar wato Rasha a jamhuriyar ta Nijar ɗin da kuma girke kayayyakinsu a ciki. Yanzu haka dai an yi ittifaƙin sama da sojojin wato Rasha guda wato 100 ne suka shigo jamhuriyar ta Nijar a birnin Niamey. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku da cikin wani sabon bidiyon a wannan tasha ta mai albarka. A yau za mu tattauna ne dangane da batun wato shigowar sojojin Rasha da kuma zanga-zangar lumana da kuma wato jerin gwano da al'ummar jamhuriyar Nijar suka fara yi na ganin cewa sojojin Amerika sun kwashe kayansu daga Nijar. Wannan dai na zuwa ne a daidai gabar da Amerikan ta amince cewa za ta kwashe dukkan dakarunta guda 1,000 da ke jamhuriyar Nijar. Sai dai kuma tun bayan wancan amincewa Amerika ba ta fara shirin kwashe sojojin ba. Sai dai an fara wani gangami da zai tabbatar da cewa 'yan Nijar ɗin fa a yanzu shirye suke da Amerikan ta janye wato sojojinta. Sojojin dai na Amerika da aka kiyasta cewa za su kai soja 1,000 da wani abu a cikin Niamey da kuma wasu sassa na cikin Nijar ɗin. Wannan dai za a iya cewa yanzu haka al'ummar Nijar ko kuma sojojin na samun goyon bayan al'ummar su. Kasancewar za a iya cewa duk wani juyin juya halin da ake yi wato al'ummar gari na taimaka ma ɓangaren sojin ta hanyar wato ƙoƙarin kore sojojin na Amerika. Sai dai wasu na kallon cewa a daidai lokacin da ake korar sojojin na Amerika kuma a lokacin ne ake haɗa alaƙa da sojojin Rasha. Duk da yake dai masu sharhi kan al'amuran yau da kullum na duba yiwuwar sojojin Rasha da alama cewa wani ci gaba ne a Nijar ɗin. Domin kuwa tuni an yartaba hannu akan yarjejeniyar zaman lafiya, koya ma sojojin Nijar dabarun yaƙi da kuma nuna musu wato training ta yadda za su dinga bawa kansu kariya da ma ƙasar baki ɗaya. Mafi akasari dai za a faɗaɗa sintirin ne a yankunan Sahara irin su Difa da kuma wato da irin yankunan su Tillaberi, da nan ne ake kallon cewa masu tayar da ƙayar baya sun fi matsa ma waɗannan yankuna. Kuma akwai haɗin gwiwa tsakanin ƙasar Mali, Burkina Faso da ita kanta Nijar ɗin, daman su ne manya-manyan ƙawayenta. Kuma yanzu haka dai shigowar ƙasar ta Rasha akwai sojojin haɗin gwiwa da ke tsakanin iyakokin Nijar, Mali, Burkina Faso da ma Najeriya da Kamaru, hada wasu yankuna na tafkin Chadi. Kuma ana kallon cewa dai zuwan sojojin na Rasha zai taimaka ma jamhuriyar Nijar ta wajen wato tsare sararin samaniyar ta.